أخشى عليه الرأس.
Ni ina jin tsoron kai ya tozarta.
وما لي إمارة قط.
Wa ma wani imarati bai taɓa jibintar sarauta ba da dai
وما لي ولا
jibayatar ko magana tara haraji ko haraji ne ba tara haraji bai taɓa wannan aikin ba.
كفاية ولا مرا ولا شيئا إلا أن يكون في غير
Da nan sai dai kuma wato yana da abin hannunsa, an ce yana da bayi 1000 wanda kowanne a cikin su akwai abin da yake kawowa kullum, bayan nan nasa guda 1000. Illa an ya kona fi gazo, sai ko idan a wajen yaƙi ne, sai dai an je wajen yaƙi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ko tare da Abubakar ko Umar ko tare da Umar, Allah ya dagare su.
مع رسول الله أو مع أبي بكر أو عثمان. قال عبد الله: نعم، فحسبت ما كان عليه من الدين،
Abdullahi ya ce ba alai, sai da lissafa abin da ake bin Zubairu daga bashi,
فوجدته 2000,000
sai ya same shi dubu har sau 2,000 da dubu mai kai, wato miliyan 2 har da dubu mai kai abin da ake bin sa.
و200,000. قال في حكيم بن حزام عبد الله بن الزبير،
Sai Hakimu mai Zami ya gamu da Abdullahi bin Zubairu, ya ce ya ɗan ɗan uwana, wato shi
فقال: يا ابن أخي، كم على أخيك؟
Hakimu mai Zami ɗin nan ɗan amin Zubairu ne, shi ma daga Banu Asadin ne, shi ma daga Banu Asadin yake. Sai ya ce kam ala ahi min ad-dayn, nawa ake bin ɗan uwana ne daga bashi, bashin da ake bin ɗan uwana nawa ne?
فكتمته،
Sai ne shiru ba faɗa masa ba.
فقلت: لا يأتي.
Sai ai 100,000 ne dan kai ya damu.
فقال حكيم: والله ما أرى أموالكم تسوى.
Sai Hakimu ya ce tasawwa hadhihi, wallahi a zato na dukiyar nan taku abin da duk kuke da shi bai sai biya 100,000 nan ba.
فقال عبد الله: أرأيتك 20,000؟
Abdullahi ya ce da shi to ya kake zato kuma idan da ake bashin da ake bin ɗan uwan naka dubu sau 2,000 ne fa da kuma dubu mai ta?
قال: ما أراكم تجيبون هذا،
Sai ya ce a'a, ina ganin wannan ya fi ƙarfin ku, yaushe za ku iya biyan wannan kuɗi haka?
فإن عجزتم عن شيء منه
In kun gajiya dai daga biyan wani abu daga ciki, to ku zai ku nemi taimako da ni, zan taimaka muku.
فاستعينوا. قال: وكان الزبير على الغابة
Yace Zubairu ya kasance ya sai wannan ƙasar tasa da take gawa wata ake alfin 100,000 da 70,000, 100,000 da 70,000.
ب70 و100,000، فباعها عبد الله ب100,000
Abdullahi da ya tashi sai da ita, sai da ya sai da ita dubu sau dubu da dubu ɗari shida kuma, wato sai da ta kusan ninkawa sau 10, kaɗan ya rage ta ninka sau 10, don kaga da ta kai dubu sau dubu da 700,000 ta ninka sau 10 kenan, da 600,000 ne, 100,000 ne kawai ya rage ya zama ta ninka 10.
و600,000. ثم قام
Sannan kuma Abdullahi Zubairu ya tashi ya ce
فقال: من كان له على الزبير شيء
wanda duk yake bin Zubairu wani abu
فليواتنا بالغابة.
ya zo mana a gaba. Wato wannan da aka ce ya sai da ita din ba wai ya sai da ita ba, haka ya fitar mata da kuɗi ya raba ta, sai ya zama kuɗin idan da ajiya za a yi za ka kai haka. Sannan kuma ya yi shela ya ce duk wanda ya san yana bin Zubairu wani abu to ya zo gaba mu haɗu da shi a ƙasar Zubairu.
فأتاه عبد الله بن جعفر،
Abdullahi da Amr ibn Abi Talib ya zo wajen Abdullahi Zubairu.
وكان له على الزبير 400,000.
Abdullahi Jafar yana bin Zubairu 400,000.
نعم. فقال لعبد الله: إن شئتم تركتها لكم.
Yake da Abdullahi Zubairu kun gani abin da ya muku yawa to in yafe muku gaba ɗaya.
قال عبد الله:
Sai Abdullahi Zubairu ya ce la, ba ma son ka yafe mana, ba ma son ka yafe mana, ka zo za mu biya ka.
قال:
Sai Abdullahi da Afarin da ya sake cewa
إن شئتم جعلتموها فيما آخر.
shi ma to an yi na in a farko. Sai kun ga dama kwa iya ƙyale nawa, sai duk kun gama biyan mutane, in ya rabu kwa biya ni, ba damuwa ne ba.
فقال عبد الله:
Sai Abdullahi Zubairu ya ce da shi la, a'a, da kai da kowa duk ɗaya ne, ku zo kowa a biya shi.
قال قال: فاقطعوا لي بالآخر.
Yace to shi ke nan tunda ka ce dai lalle sai ka biya ni, to ku yanka min inda kuke ganin ya yi daidai da kuɗi na a ƙasar nan. Duk tsada ta aka yi, tsada ta aka yi, dai ta wata yi.
قال عبد الله:
A gane zuwa da yake da shi
لك من هاهنا إلى هاهنا.
daga nan zuwa can din naka ne.
فباع عبد الله منها،
Ba sai Abdullahi ya siyar, Abdullahi Zubair ya siyar daga wannan.
فقرأ عنه بينهم.
Ya biya bashi Ya biya bashi da ake bin mahaifinsa.
ووفاه.
Ya cika.
وبقي منها أربعة أسهم.
Wato shi Abdullahi bin Ja'far da ya bayar siyar a cikin iyaka ƙasar da aka jera masa. Sai ya zama iyaka inda ya siyar da ya kuɗin sun kai bashi da yake bin a Zubairu. Tare da haka kuma ga rabo huɗu da rabi ya rage nasa.
فقدم على معاوية.
Abdullahi Ja'far ya je wajen Muawiya a hali Abu Usman yana wajen Abu dan sai da Usman da Bunzur dan Zubairu
عنده عن ابن وابن زمعة.
Da kuma ɗan Zam'ata, wato ɗan uwar sai da Saudatu ta Annabi.
فقال له معاوية:
Sai Muawiya ya ce da shi, kun yi mace da nawa aka yi wa filayen nan na gaba kuɗi?
كم قومت قال:
Sai Abdullahi Ja'far ya ce,
كل سهم ب100,000.
A duk fari ɗaya, duk yanki ɗaya, duk fuloti ɗaya an masa kuɗi 100,000.
قال: كم بقي
Sai Muawiya ya ce, to yanzu nawa ya rage, guda nawa ne fulotai nawa ne suka rage?
قال: أربعة أسهم.
Ya ce fulotu huɗu da rabi ne ya rage.
فقال المنذر:
Sai Munzir ɗan Zubairu ya ce,
قد أعدت منها
Ahmad na ɗau ɗaya daga ciki zan ba da 100,000.
وقال عمرو بن عثمان: قد أعدت
Abu Usman ya ce, ni ma na ɗau ɗaya daga ciki zan ba da 100,000.
وقال قد أعدت
Abdullahi Zam'ata ya ce, ni ma na ɗau ɗaya daga ciki zan ba da 100,000.
فقال معاوية: كم بقي
Sai Muawiya ya ce, to yanzu saura ne ya rage kenan?
قال: سهم ونصف.
Ya ce a saura guda ɗaya da rabi.
قال:
Sai Muawiya ya ce,
قد أعدته.
to ni ma na karɓi wannan sai da rabin zan ba da 150,000.
قال:
Ya ce wato kaga wannan ma abin da ya saura. Shi Abdullahi Ja'farin ya sai da shi 450,000. Bayan da can wanda ya siyar ya biya wannan dubu ya karɓo 400,000 da ake bin da sai da na Zubairu. Shi ya sa wajen ya ninka shi kuma a gare shi. Shi din ma wajen ya ninka a gare shi ya karɓa a 400,000 a maimakon 400,000, amma ga shi ya siyar da wanda ya ware 400,000, sauran kuma ya siyar 450,000. To yake
قال: وباع عبد الله بن جعفر نصيبه من معاوية.
A ƙarshe shi Abdullahi Ja'far ya sai da rabansa daga Muawiya 600,000.
600,000.
Wajen da ya ware ya ce ya isa 400, sai kuma Muawiya ya ce zai siya, ya ce sai ka siya 600,000, ya ce ya siya haka.
فلما فرغ ابن الزبير
Ya shi wajen da ya karɓa a 400,000 ga shi ya sai da shi fiye da miliyan guda. Ya sai da shi dubu har sau dubu da kuma 50,000 a yayin da Abdullahi Zubairu ya gama daga biyan bashin nan da ake bin ubansa, sai ‘ya'yan uwansa suka ce da shi, Sun sana na mira sana ka raba gadon mu tsakaninmu.
قال ابن الزبير: تقسم بيننا.
Sauran abin da ya rage na ubanmu to ka raba mana ma. Inda dai basussukan da ake bin sa duk kariya.
قال:
Sai Abdullahi ya ce da su,
والله لا أقسم
na rantse da Allah ba zan raba muku ba
وأنادي في الموت
sai na yi kira na ba da sanarwa a wakacin hajji har shekara 4.
أربعة. على من كان له ألف
Na'am, duk wanda ya san yana bin Zubairu bashi, to ya zo na ƙarfi za mu biya shi.
فليأتنا. فجعل
Abdullahi ibn Zubair ya ga yana yin kira duk shekara lokacin da aka zo aikin hajji. Bayan alhazai sun taru daga ko'ina ya sa a yi shela cewa in akwai mai bin Zubairu bashi to ya zo za a biya shi.
فلما ملا أربع
Yayin da shekaru hudun suka gama wucewa ya zama wato ba an tabbatar ba mai bin Zubairu bashi.
قسم بينهم.
Sai ya raba abin da ya saura tsakanin magadan.
ودفع السدس.
Ya ware sulusun da shi Zubairu yake a bayan wasiya.
وكان للزبير أربع نسوة.
Zubairu yana da mata huɗu,
فأصاب كل امرأة ألف ألف.
sai dubu sau dubu da dubu mai can ya zamo shi ne rabon kowace mace. Bayan bashin nan da aka biya, amma kuma kowace mace ma a abin da za ta gada a tumuni, rubu'in tumunin sai da ya zama ya kai dubu sau dubu da dubu mai can.
نعم، فجميع ماله
A ƙarshe kenan da aka lissafa sai aka ga baki ɗaya dukiyar Zubairu
50,000 ألف.
ta kai 50,000 sau dubu, wato ta kai miliyan 50 da dubu mai can.
ألف. نعم.
رواه البخاري.
Buhari shi ya rawaito wannan hadisi. Wato ya nuna mana dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Cewa ne ba wa ya dogara ga Allah, Allah zai isa masa gobe. Mun ga Zubairu cewa abin da ubansa ya masa wasiya da shi shi ya rubuta sanda ya waɗa cikin wani tsanani sai ya ce ya maulan Zubairu, shi da ake Zubairu daina. Duk wanda ya tsaya ga Allah, Allah zai isa masa. Alaihi sallahu da ta abdahu. Kuma wannan hadisi yana koya mana kula da amana. Allah da Zubairu ke gaggawar raba dukiyar da ta saura ba. Sai da ya bari har shekara 4 ana shela cewa akwai wani mai bin bashi to yanzu. Kuma ya nuna mana tsananin kula shi Zubairu da amana sai da na Zubairu wanda yana cikin mutum 10 da annabi ya musu albishir da aljanna. Ya ta kuma da ban dan Ammar annabi uwarsa ƴan uwar Sayyidina Abdullahi ce, uwarsa ƴar Abdul Muttalib ce, jikan Abdul Muttalib ne ta wajen uwarsa. To alhamdulillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
باب تحريم
Wannan babi ne a cikin haramta zalunci
والأمر برد المظالم.
da kuma umarni da cewa duk abin da mutum ya karɓa ta fuskar zalunci ko ya ci ta fuskar zalunci, to lalle ya ƙoƙari iyaka iyawarsa ya ga ya mayar. Ya ga ya mayar.
قال الله تعالى:
Wato idan su masu ita suna nan ya mayar musu. Idan ko masu ita ba sa nan to ya mayar wa magadansu. Idan kuma ya zamo babu ko da magajin, ko da ba magajin babu, to sannan akwai alkali ko hukuma amintacciya, to sai ya ba sai ya ba sai ya bayar. Idan kuma babu alkalin amintacce ko ba wata hukuma amintacciya, to sai ya sadaka da wannan ga almajirai da niyya cewa in Allah ya sa ya ga mutumin to zai biya shi, in kuma bai gan shi ba to gashi nan ya bayar dai a maimakonsa, kamar matsayin ajiya, inda daman in ya rasa wanda ya bashi ajiyar aka ce in akwai alkali amintacce ya kai masa, in kuma babu to ya sadaka da ita, ya sadaka da ita da niyyar cewa duk sanda ya ga wanda ya bashi ajiyar zai mayar masa. To haka ma zalunci. To wato suka ce a irin nan sai ya tsaya ya zaɓi hanyar da ta fi kyau wajen sarrafa wannan abu. Idan ya duba ya ga masallan ya taimaka a gina masallaci shi ya fi da wannan abin da ya zalunci, to ya taimaka. In kuma makaranta ce ta fito, in gyara hanya ce to, in haka rijiya ne to, in duk dai abin da yake ya fi, in ya tsaya ya zaɓi wanda yake ya fi. To,
قال تعالى: قال الله تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع.
wato ka gargadar da su wa anzurhum yawma lazifati izil qulubu ladal hanajiri kazimin. Ka gargaɗi bayi su kiyayi ranar sa'a wadda gata nan gata nan ta taho, ku kiyayi zuwanta wadda lokacin da zai zama zukata ta zo makogwaro don tsananin tsoro, kowa tsoro yake gani yake yanzu yanzu nan ne za a ce a kai shi wuta. Shi a wannan ranar duk wanda yake azzalimi ba shi da aboki, duk azzalimi to bai da aboki, bai kuma da wani mai ceto da zai ceto gare shi balla a ce za a karɓa. Inda Suyuɗi ya yi iktibasi daga wannan yake cewa la takun zaliman wa la tarbi zulmi wa an kirbi kulli ma yustada'u. Yawma yatil hisabu ma li zalumin min hamimin wala shafi'in yuda'u. La takun zaliman, bawan Allah, kakka taɓa yadda ka zamo azzalimi, wala tarabi zulmi, kakka yadda da zalunci kuma duk wanda yake azzalimi ba kai ba shi. Wa an kirkai musun zalunci bi kulli ma yustada'u, iyaka iyawarka, iyaka ikonka. Yawma yatil hisabu, domin ranar da za a yi hisabi, ma li zalumin min hamimi, ba aboki ga duk wani azzalimi, wala shafi'i, a babu mai ceto yuda'u da za a bi shi, ba mai ceton da zai ceto gare shi balle har a ce ko za a amsa ceton nasa. To Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce
قال تعالى: ما للظالمين من نصير.
min waliyin wala nasir, ba majibincin lamari, ba mai taimako ga azzalimai.
نعم. وأما الأحاديث
Wato inda tilawa take wa zalimuna malahum min waliyin wala nasir daga cikin suratu Shura. Wa zalimuna da Allah tasifi ne na sashen marubuta. Akwai kuma qira'ar wa maliz zalimina min nasir, ita kuma wa maliz zalimina min nasir a cikin suratul Hajji, a cikin suratul Hajji. To Muhammad hadisu, amma hadisan da suka zo a wannan babin, akwai hadisin Abu Zarrin Allah dagare shi, wanda yake ya gabata a ƙarshen babin mujahada, wanda shine na ƙarshe a wannan babin.
فمنها حديث أبي المتقدم وعن جابر رضي
An karɓo kuma daga Jabiru da Abdullahi Allah dagare shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku kiyayi zalunci, hakika zalunci yana zuwa duhai duhu bisa duhu bisa wani duhu a ranar alkiyama.
أن رسول الله فإن الظلم واتقوا الشح
Ku kiyayi kuma ƙoro, rowa, ku kiyayi rowa,
إن الشح
domin ita rowa
هلك من كان قبلكم
ita ce ta sabauta halakar al'ummun da suka riga ku, al'ummun da suke kafin ku abin da ya halaka su rowa, rowa.
حملهم على أن سفكوا دماءهم
Wannan rowa ce ta ɗora su bisa suka ringa zub da jinnansu.
واستحلوا محارمهم.
Kamar misali yadda aka ce Isra'ili ya kashe ɗan amminsa wanda zai gada, saboda bai saboda ya maza ya samu gada. A ƙarshe Allah ya yi lamarinsa ya bayyana lamarinsa da kissar da aka faɗa a cikin suratul Baqara wa iz qataltum nafsan fadara'atun fiha. Kaga ƙwauro da rowa shi ya sabauta haka, shi yana ganin dukiyar da take hannun ɗan amin ina ma a ce a hannunsa take. Eh, wato inda a hannunsa take ɗan amin ba zai gani ba kenan. Amma wanda kake ganin kai ko da kai ne da shi zaka iya ɗauka ka ba wannan naka ne, to menene zai sa haka cuce shi dan shi ne yake da shi? Wa amalahum ya ɗora su suka zub da jinnansu wasu halu mahariman suka halatta abin da Allah ya haramta a kansu.
عن أبي هريرة
Ko kuma suka wato halatta wato mata wanda suke zu muharraminsu. To, wa an Abi Hurairata, an karɓo daga Abi Huraira Allah dagare shi.
عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
وإن الحقوق إلى أهلها يوم القيامة
la tu'addanna al-huququ, wallahi za a ba da haƙoƙi zuwa masu haƙoƙin a ranar alkiyama. Kakka ɗauka cewa akwai wani mai haƙƙi da zai zo ranar alkiyama Allah ya tozarta wannan haƙƙin nasa. A'a, duk wanda ya taɓa haƙƙin nan dole sai ya biya shi. To,
حتى يقال
a yi sakayya aljatil jalha'i ga akuya wadda take kundumi, ita ce wadda ba ta da ƙaho a kanta,
أنا مشيئة القرناء.
daga akuya mai ƙaho idan ta soke ta, idan ita mai ƙahon ta soki wadda ba ta da ƙaho, to ko ita ma da take dabba, ga ta dai ba mukallafa ba ce, amma sai an yi sakayya a kanta. To ballantana kai mutum da kake mukallafi.
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin, wato shi Nawawi yake faɗa a shirinsa na Muslim cewa wannan hadisi hujja ce akan cewa ranar alkiyama hatta dabbobi ana tashin su. Za a tashe su, za a sake raya su, amma daga baya ne in an yi hisabin nan tsakaninsu sai a ce kuma kunu turaba. Kunu turaban, ku koma turbaya. Ya ce haka aya ma ta Ƙur'ani ta nuna haka, wa izal wuhushu hushirat, wa izal wuhushu hushirat. To,
وعن ابن عمر رضي الله عنهما
an karɓi daga Abdullahi Umar Allah dagare su, ya ce, mun kasance muna ba da labari daga hajjin bankwana cewa an ce za a je bankwana, za a je hajjin bankwana.
قال: كنا نتحدث النبي صلى الله عليه وسلم
To me ake nufi da hajjin bankwanan nan? Alhali annabi yana tsakaninmu,
ولا ندري ما حجة الوداع.
ba mu san me ake nufi da hajjin bankwana ba.
فحمد الله رسول الله صلى الله عليه
Har sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka dawo ya tashi ya gode wa Allah, ya huɗuba a cikin ya gode wa Allah, ya yabo ga Allah.
وسلم. ثم ذكر المسيح الدجال
Sannan ya ambaci Masihu Dajjal
فأذنب في ذكره.
ya yawaita a cikin ambatansa.
قال:
Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
ما بعث الله من نبي
Allah bai aiko annabi ba
إلا أنذره أمته
sai ko ya yi gargaɗi da zuwan Masihu Dajjal ga al'ummarsa.
أنذره
Annabi Nuhu ya yi gargaɗi ga mutanensa da zuwan Masihu Dajjal da annabawan duk da aka yi bayansa.
النبيون منه فإنه إن يخرج فيكم
Lamarin da sha'anin in ya haru fikum, idan Masihu Dajjal ya fito a cikin ku,
ما أخفي عليكم من شأنه
ba wani abu daga lamarinsa da yake ya ɓuya gare ku, ne muku cikakken bayani a cikin gaba da shi.
ليس يخفى عليكم.
Ba zai ɓuya gare ku ba, ba abu ne wanda yake ya ɓuya gare ku.
Anna rabbakum, cewa Ubangijinku, ai anna ɗin nan ta zo a mahallin masdari ne ko shi yasa za a yi wa alhamza ta safata, ta zo a sunan alaisa, sunan laisa ne a nan. Anna rabbakum, cewa Ubangijinku bai zama mai ido ɗaya ba.
وإنه أعور.
Shi ko Masihu Dajjal mai ido ɗaya ne, idansa ta dama babu ita.
وكأن عينه عنبة.
Kamar yaninsa ƙwayar inabi ce da ta ɗago sama.
ألا إن الله حرم عليكم دماءكم
Na'am. Haƙiƙa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haramta muku jinnanku da dukiyoyinku, kamar alfarmar yinin nan naku a garin nan naku.
وأموالكم وحرمة في بلدكم شهركم
Wato manzo Allah ya yi wannan huɗuban ne kashe garin wato tsayuwar Arfa. An dawo ran Asabar, wato ran 10 ga wata, ran 10 ga wata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wannan huɗubar, shine yake cewa kamar alfarmar yinin nan naku shine ranar Idi. Ranar Idi rana ce mai alfarma. A garin nan naku shine Makka.
في شهركم
A watan nan naku shine watan Zulhijja.
ألا هل بلغت؟
Na'am, na isar muku da aike?
قالوا نعم.
Suka ce da ya Rasulallah, ka isar da aiken.
قال اللهم
Ya ce, ya Ubangiji, ka shaida, ka shaida bisa shaidar su, da isa musu da aike, na fita. Har sau uku yana faɗa Allahumma shad, Allahumma shad, Allahumma shad.
ويلكم.
Kaitanku, aiwaya ku ko kaitanku, ku yi tunani, ku tsaya ku yi tunani,
انظروا. لا ترجعوا بعد كفارا.
kar ku koma kafirai bayana, kar bayan na tafi ku koma kafirai.
يضرب بعضكم رقاب بعض.
Wato ya zamo sashen ku wato suna saran wuyayen sashe. Kuna musulmi amma ku yi ta yaƙe-yaƙe tsakanin ku, kun koma kamar kafirai ke da kamar ko koma kamar kafirai ke da. To wannan ba daidai ba ne, ku kiyayi wannan, ku kiyayi wannan. To Buhari ne ya ruwaito wannan hadisin.
البخاري. ورواه مسلم بعض.
Imam Muslim ya ruwaito ba'ari daga cikin hadisin nan. To, an Aisha ta, an karɓo daga Aisha Allah dagare ta,
عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ƙala ya ce,
من ظلم جيد شبر
wanda ya zalunci wani ko da gwargwadon ɗaɗi ɗaya ne daga gas, za a yi masa sakandami da shi, wato za a rataya masa, za a kewaya masa shi a wuyansa tun daga ƙasai bakwai har zuwa nan, haka kuma zai ɗauka.
طوقه. متفق عليه.
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
وعن أبي موسى
Akan ro daga Abi Musa al-Ash'ari Allah dagare shi ya ce, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, hakika Ubangiji yana yin jinkiri ga wanda yake azzalimi lokacin da Allah ya nufi kama azzalimin.
قال قال رسول إن الله رجع أحده لم يدرك.
Azzalimin ba zai iya tserewa azabar Allah ba, amma sai a ƙyale shi ta zalunci, ya ta zalunci, ya ta zaluncin kamar ba zaluncin yake ba. Amma kuma akwai ranar da za a kama shi, akwai ranar da za a kama shi. Duk abin da kuka ga azzalumai suna yi, kada ku ɗauka Allah bai sani baya sane da su ne. Wala tahsibanna Allah gafilan amma ya'malu zalimun inna ma yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar muhdiina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Kar ku ɗauka cewa Allah baya sane da abin da azzalimai suke yi. Ga azzalumai yanzu sun yawa, ga kafirai suna zalunci iri daban-daban, to kada a ɗauka cewa Allah ya rafkana ne daga abin da suke. Allah yana sane da abin da suke, ga kuma dan Allah yana son abin da suke ba ne ya ƙyale su, a'a ya ne musu istimla'i. Eh, wallazi da kafaru sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. To imla'i ne aka yi musu, istidraji ne ake musu. Sun magara sannan manzo Allah ya karanta aya wa kadhalika akhadhu rabbika iza akhadha alqura wa hiya zalima inna hadhahu alimun shadid.
يوم
Haka rukun Ubangijin ka yake lokacin da ya riƙe alƙaryu alhali alƙaryun suna azzalimai. Hakika riko na Ubangiji mai tsananin raɗaɗi ne, mai tsananin azaba ne. Inna fi zalika la'ayatan liman hafa azaba lahira. Kai, wannan bayani da ake ya isa, ya isa aya ga duk mai tsoron azabar lahira, ya kiyaye zalunci, ya kiyaye zalunci. Allah ya kiyaye mu. To muttafaqu alaihi, Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin. To alhamdulillah, ba wai na ma'ana kawai ba, har na zahiri ma.
An karɓo daga Mu'az ibn Jabalin, Allah da gare shi.
قال:
Ya Mu'az ibn Jabalin ya ce,
بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike ni, ya ce da ni, wato ya aike ni, ya naɗa ni cewa in je in kula da ƙasar Yaman a shekara ta tara kuwa daga hijira.
فقال:
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga Tabuka, sannan ne aka tura Mu'azu. Mu'azu ya zauna a Yaman ɗin nan, wato har zamanin da Sayyidina Umar ya zamo halifa. To sannan ne Sayyidina Umar ya aike shi kuma zuwa Sham, sai ya mutu a ɗa'unin Amwas. A waba'i, annobar da aka yi wadda ake kira ɗa'unin Amwas. Sanda ya mutu a Sayyidina Mu'azu wato bai shekarunsa ba su kai ko ina ba, shekara 37, yana ɗan shekara 37 ya wafati. Shi yasa sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi, la'alla ko 30 ma bai cika sa ba. To ya ce da ni,
فقال: إنك تأتي قوما
hakika kai za ka je ga wasu mutane daga Ahlul kitabi, Yahudawa ko Nasara.
تدعوهم إلى شهادة أن لا إله إلا
Shi yasa in ka je kai kiran su zuwa shaidawa cewa ba wanda ya cancanci a bauta masa sai Allah shi kaɗai, da shaidawa cewa ni manzon Allah ne.
وأني رسول الله. فإنهم أطاعوا لذلك
In sun ji haka sun karɓa,
فأعلمهم فرض عليهم خمس صلوات
to ka sanar da su cewa Ubangiji ya ɗora musu salloli guda biyar a dukkan yini da dare.
كل يوم وليلة. فإنهم أطاعوا لذلك
Idan sun bi ga wannan, to ka sannan ka sanar da su cewa Ubangiji ya faralta musu zakka a dukiyarsu, za a karɓi zakkan nan daga mawadatansu a mai da ita ga wanda suke talakawansu.
فأعلمهم ترد على فقراء
Daga nan wannan hadisi shine hujja na cewa ba a cewa za a ɗauki zakka daga inda take ta wajaba. In ana sarrafa ta ne a inda ta wajaba. Sai dai idan ya zamo akwai wani waje inda aka samu mabukata fiye da mabukatan nan inda yake ta wajaba. To sai a ɗiba a bayar a inda ta wajaba, a ɗebi mafi yawa zuwa can da mabukatan suka fi ƙarfi. In a raba can. To,
فإنهم أطاعوا لذلك
in sun ji sun karɓa ka, domin annabi cewa ya fito raddu ala fuqara'ihim, ba cewa ya alal fuqara'i ba, balle a ce duk almajirai ne suka cancanta, ala fuqara'ihim, wanda suke fakiran su. Fahimma dawul zalik, in sun bi ga wannan umarnin da aka faɗa musu,
فإنك فإياك وكرائم أموالهم.
na hane ka daga kace a wajen karɓar zakar za ka nufi zaɓaɓɓun dukiyarsu. Mai dabbobi yana da ƙaton sa, bijimin sa, yana kiwata shi, ka zo karɓar zakka ka ce kai wannan za ka ɗauka, to ba kai ba irin wannan.
واتق دعوة
Ka kiyayi addu'ar wanda aka zalunta, ka kiyayi addu'ar wanda aka zalunta. Ma'anar wannan, ka nisanci zalunci, domin kai zalunci, wanda ka zalunta ai zai ma mummunan addu'a. Wannan wato a ciki akwai faɗakarwa bisa cewa an hana baki ɗayan zalunci, kowane irin zalunci ne. To,
ليس بينها وبين الله حجاب.
haƙiƙa lamarin da shanin addu'ar wanda aka zalunta ba tsari tsakaninta da Allah, in ta tafi sai ta samu karɓuwa wajen Allah.
متفق عليه.
Wato ko da shi wanda aka zalunta ko ba maɓannaci ne. Duk ɓannar mutum wannan bai halatta cewa a zalunce shi, ɓannar tasa a kansa ne. Ɓannar tasa a kansa ne, amma ba shi bai halatta cewa a zalunce shi ba. Muttafaqun alai, Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي حميد
An karɓo daga Abi Humayd Sa'idi, shine Abdurrahman ibn Sa'ad Sa'idi, Allah ya dagare shi, ya ce
عبد الرحمن رضي الله عنه قال: نعم، استعمل النبي صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa wani mutum daga Banul Azdi,
من الأزد. قال له ابن
wato Banul Azdi suna cikin Larabawa na Yaman. Shi Azdu ɗin yana cikin Saba'u, yana cikin jikokin Saba'u. To,
قال له ابن المتبية.
ana ce da mutumin Ibnul Lutubiya, Ibnul Lutubiyyati, ya naɗa shi bisa sarauta, ya bisa karɓar wato zakka, ya naɗa shi bisa ya ringa tara zakka daga hannun wanda ta wajaba.
فلما قدم
A yayin da shi mutumin ya zo, wato haƙiƙanin sunansa Abdullahi, Abdullahi ibn Lutubiya. Yayin da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, Sai ya ce da manzon Allah, wannan shine abin da na tara naku, zakkar duk da na tara gata.
هذا لكم وهذا أهدي إلي.
Wannan kuwa wa'anda na je karɓar zakkan ne a wajensu suka bani kyautarsa.
فقام رسول الله
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya akan mimbari, ya gode wa Allah, ya yabo gare shi, sannan ya ce, bayan abin da ya gabata,
فحمد الله وأثنى، ثم ما بعد، فإني أستعمل الرجل منكم
hakika ni nakan naɗa mutum daga cikinku bisa aiki
على ما ولاني الله
daga abin da Allah ya jibinta min shi, sai ya zo daga baya ya ce wannan naku ne, wannan kuma kyauta ce aka bani kyautarta.
يأتي فيقول أفلا جلس في
Fi baita abihi aw ummihi, me zai hana in kyautar yake sauraron ai masa ya zamansa a gidan ubansa ko gidan uwarsa,
آياتي هو
har ta tiyawa da ya to kyautar da za a yi masa ta zo masa, inda yana da gaskiya kyautacce ake nufinsa da ita.
إن كان صادقا. والله لا يأخذ أحدكم أحد منكم شيئا
Ya ce, wallahi ɗayanku ba zai karɓi wani abu ba, ba da haƙƙinsa ba,
إلا لقي الله تعالى
sai ko ya gamu da Allah yana ɗauke da wannan abin da ya karɓa ba da haƙƙi ba, yana ɗauke da shi a ranar alkiyama.
فلا أعرفن أحدا منكم.
Shi yasa aka ce waɗanda suke sarakai ko masu mulki an hani ma daga yi musu kyauta. Kamar yadda su ɗin aka ce kar su karɓi kyautar da ake musu. Da za a koma tsari na shari'a ci mai mulki ba shi ne abin aiwa kyauta ba. Shi kansa bai dace ya karɓa ba. Wataran malamin nan babba na Ifriqiya Abdurrahman Ibn Ziyad ibn An'umi, malamin nan wanda yake malami ne babba, sa'an sai Imamu Malik ne. Sa'an sai Imamu Malik ne, amma shi mutumin Ifriqiya ne, wato mutumin Tunis ne. Yana zaune sannan wato yana alƙali a Tunis ɗin. Yana zaune ransa ya ɓaci sai ko a rawan ne. Yana zaune ransa ya ɓaci tare da wani, wani yana gabansa. Can sai ya ga wani ya kawo masa wasu kayan gona na ban sha'awa. Ya zo ya masa raɗa a kunne, sai ya ga fuskar shi malamin alƙalin ta canja. Ya komo yana farin ciki. Ya ce a kai kayan nan ciki. Ya ce ai maza a dafa a kawo wanda za a dafa a ciki. Aka kawo. Sai ya ce da mutumin nan da yake zaune a wajen, matso mu ci. Sai ya ce a'a, ai wallahi ni ba zan ci ba. Ya ce a da alama kana zaton ko kyauta ce aka kawo min. Ba kyauta ce aka kawo min ba. Abinda kai daidai ne, in ka ga kyauta na zuwa na hucewa gidan sarki ko gidan alƙali, to wannan ba abokin zaman ka ba ne, ba abokin ka ci abincinsa ba ne. Amma wannan abin da ya faru da ka ga raina a ɓace, zama ne na tuna yau wata na 3, amma wani abu da zai ɓata min rai bai faru ba gare ni, shine nake tunanin ko dan na rasa matsayi ne wajen Allah, shi yasa aka ƙyale ni nake zaune ƙalau. To yanzu wannan da ya zo da kaga ya zo bawa na ne a gona ta yake aiki, shi ne ma shugaban ma'aikatan. Shi ne ya zo min ya ce min wani bawa wanda shi na fi ji da shi a cikin bayin, don ya fi kowa himma aiki ya mutu, shi yasa ka ga raina ya sako. Sai ka ga raina ya saku, wannan abin da ka ga ya kawo min daga gona ta ne ba daga gonar wani ba. Daga gona ta ne ba daga gonar wani ba, ba wani ne ya aiko shi ba. To,
نعم، فلا أعرفن أحدا منكم
kada in san wani daga cikinku ya je ya game da Allah yana ɗauke da raƙumi, raƙumin yana murya, ko saniya tana murya tana fidda muryarta, ko akuya ita ma tana fidda murya irin tata.
أو بقرة أو شاة، ثم رفع يديه
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya faɗi wannan ya ɗaga hannayensa sama,
كان إلى وياري
ta aka ga hasken wato hammatarsa, ya ce, ya Ubangiji, na isar da aiken nan, ka shaida na isar da aiken nan har sau uku.
فقال: لا. متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي هريرة
An karɓo daga Abi Huraira Allah da gare shi, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama kala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
عن النبي من كانت عنده مظلمة مظلمة لأخيه
Li ahihi, wanda yake akwai zalunci da ya zalunci ɗan uwansa a wajensa, ko dai mutuncinsa ya taɓa, ko wani abu daban,
من جلده أو ريشه فليتحلله
to ya nomi ya lafe masa tun a nan duniya,
قبل أن لا يكون دينار
kafin ya zama ba shi da dinari, ba shi da dirhamin da zai biya shi.
إن كان له عمل
In a sannan abin da za a yi kawai, idan shi wanda ya zaluncin yana da aiki na kirki, sai a ɗiba daga cikin aikin nasa gwargwadon yadda ya zalunci wancan ɗan uwan nasa a baiwa shi wancan wanda aka zalunta.
إلا منه إن لم يكن له حسنات
Idan ko bai da kyawawan ayyuka,
إلا من سيئات صاحبه
sai a ɗiba daga zunuban wanda ya zalunta a ɗora masa, a ɗora masa shi zai ɗauka.
وحمل عليه.
Shi ne wannan ya zama cikin wanda yake muflisu na kenan. Man yati yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin wa yati wa qad shataba hadha wa qad zalama hadha fa yuhazu min hasanatihi faturfa'u ilayhim fa in lam takul lahu hasanatu wa hiza min sayyi'atihim wa hummilaha. Wanda yake aka yi waso su a ranar alkiyama shine wanda yake ya yi sallah, ya yi ayyuka kyawawa a rayuwarsa ta duniya, amma kuma ya je lahira tare da cewa ya zalunci wannan, ya zagi wannan, ya ci kuɗin wannan, ya taɓa wannan. Me za a yi a sannan? Ɗiban kyawawan ayyukan nasa za a yi a raba musu. In suka ƙare ma ba a biya haƙƙinsu ba, sai a ɗiba daga zunubansu a ɗora masa. Shi zai ɗauka, ya je da kyawawan ayyuka amma kuma ya ƙare da ɗaukan laifuffuka. To wannan shi ne wato muflis wanda aka yi wa wasosu, haƙiƙar wasosu. To,
عن عبد الله
to an karɓo daga Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi, Allah da gare su, wato wannan shine na farko a mutuwa a cikin Abadilatul Arba'u wanda aka faɗa ɗazu, wanda shi ya mutu hijira na da shekara 65. To, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah ya ce wanda yake musulmi na haƙiƙa
عن قال: سلم المسلمون
shine wanda musulmi suka kuɓuta daga cewa ya cuce su da harshensa ko hannunsa.
والمهاجر
Wanda yake muhajiri kuwa shine wanda ya ƙaurace baki ɗayan abin da Allah ya yi hani daga gare shi.
عن هجر.
To wannan shine muhajiri na haƙiƙa, wato hijiran nan da ake faɗa ta wani wajen sai a ce bata yanke ba kenan. Domin dai ka ƙaurace abin da Allah ya hani daga gare shi, to ka samu matsayin muhajiri, ka samu matsayin waɗanda suke muhajirai. To wato wannan misali ne na hadisi wanda yake mashhuri wato a wajen ammawa. Hadisi ne wanda yake ingatacce kuma mashhuri, ya yi shuhura wajen jama'a gaba ɗaya. Muttafaqun alaihi. Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi. To alhamdulillah. Allah ya sa rahim.
وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه
An karbo daga Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi, Allah ya yarda gare su.
عن النبي صلى الله عليه وسلم.
An yi shi ko daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وعنه رضي الله
Karbo daga Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi, Allah ya yarda gare shi.
عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم
Ya karbo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
قال:
Wa anhu qala annabi ko sallallahu alaihi wasallam rajul qala Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya ce
كان على سفر النبي صلى الله عليه وسلم رجل
akwai wani mutum da shi ke kula da iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama,
قالوا له تلك رب
ana ce da mutumin Kirkiratu.
ومات.
Sai wannan mutum da ake kira Kirkiratu ya mutu, wato an ce asalinsa Nubiyi ne, bawa ne Nubi da sarkin Yamama ya ba da kyautarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu ke cewa yana cikin bautar ma ya mutu. Wasu wato suna faɗa sunan nan nasa Kirkiratu da kasarar kafin guda biyu. Akwai ko ba su faɗa da fatahar kafin guda biyu, karkaratu, karkaratu. To,
فقال رسول الله
sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, shi ade masa azaba a cikin wuta, wato da annabi ya ce yana cikin wuta ba wai yana nufin zai dawwama a ciki ba, amma yana nufin cewa ya shiga wuta saboda ya yi wani babban laifi.
هو في النار.
ينظرون إليه.
Sai suka tafi suna duba zuwa gare shi, suna binciken halinsa, wada hali da ya sabauta masa shiga wuta.
وجدوا عباءة
Sai suka samu wata abaya, haƙiƙa ya ɓoye ta, ya ɓoye ta daga cikin gari mai yaƙi.
قد كلها.
Ashe wanda ya sabauta masa shiga wuta. Zama wasa mai hidima Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da Annabi bai hada ya shiga wutar ba, saboda haka ya zamo gargaɗi ga duk wanda zai zo daga baya kai ya aiki irin aikinsa.
رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
عن أبي بكرة
An karɓo daga Abi Bakarata, shi ne Nufai ibn al-Haris, Allah da gare shi, wato shi wannan abin da yasa ake ce da shi Abu Bakrata mutumin Da'ifa ne.
بن الحارث.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsare su, shi ya musulunta sai ya gangaro da wata kwarkwaro, ya yi amfani da wani kwarkwaro ya gangaro daga gaduwarsu, daga katangar garin Da'ifa. To shi yasa ake kiransa Abu Bakrata, wato ba abucin kwarkwaro, saboda kwarkwaron da ya amfani da shi ya gangaro. To
نعم. عن النبي
ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yau,
قال: إن الزمان قد الله السماوات والأرض.
wato a hudubar da ya ranar sallah a hajjinsa na bankwana, ya ce haƙiƙa zamani ya kewayo kamar siffarsa yanda Allah ya halicci sammai da ƙasai.
نعم. السنة السنة 12 شهرا.
As-sanatu shekara wata 12 ne yanda Allah ya faɗa, inna iddata shuhur inda Allah suna ashara shaharan fi kitabillahi yawma halaka samawati wal ard minha arba'atun hurum.
أربعة
Akwai guda huɗu a ciki wanda suke masu alfarma,
ثلاث متواليات.
uku a cikinsu, uku a watannin nan guda huɗu masu alfarma a jere suke zuwa.
ذو
Su ne watan Zulƙa'ada, ana faɗarsa Zulƙa'ada ko Zulƙi'idati,
وذو الحجة.
da Zulhijjati shi ma dai da fuska biyu, amma shi a Zulƙa'adati a ce Zulƙa'adati ya fi daga a ce Zulƙi'idati, shi ko Zulhajjati a ce Zulhajja ya fi daga a ce Zulhijjati. To, da Muharram, su wa'annan ukun su ne a jere.
محرم. نعم. ورجب.
Wa Rajab Murara, sai kuma watan Rajab wanda Muraru su suke duban alfarmarsa,
نعم. الذي بين جمادى.
wanda yake tsakanin Jumada ta biyu da watan Sha'aban.
نعم. أي شهر هذا؟
Wato manzo Allah ya ƙara kawo wajensa don ya gusar da duk wani kokonto game da ayyana shi. Ba kamar yadda da Larabawa suke ba, wani lokacin sai a ɗauke Rajab ɗin a mai da shi tsakanin Sha'aban da Ramadan, ko a dawo da shi baya ya zama tsakanin Jumada na farko da Jumada na biyu. To Annabi ya ce a'a, watan Rajab ɗin nan tsakanin Jumada ne da watan Sha'aban. Ayyu sharin haza? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbai ya ce wannan watan da muke ciki wani wata ne?
قلنا.
Muka ce Allah da manzansa su suka sani.
فسكت.
Sai manzon Allah ya shiru.
حتى ظننا أنه سيسمي
Sai an muka cewa ko zai ambace shi ba da wani sunansa.
اسمه. قال: ذي الحجة.
Sai manzon Allah ya ce, ashe ba watan Zulhijja ne ba?
قلنا: بلى.
Muka ce, eh, haƙiƙa shi ne watan Zulhijja ya Rasulallah.
قال: أي بلد؟
Sai ya ce, wannan gari a wane gari muke a yanzu?
قلنا: الله ورسوله.
Muka ce Allah da manzansa su suka sani. Wannan duk ladabi ne sahabbai suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun san ana cikin Makka. Ana Makka ne, to amma kuma saboda ba su san menene dalilin wannan tambayar ba, shi yasa ba su ba da amsa ba.
فسكت.
Manzon Allah ya shiru ya daɗe bai ce komai ba, har muka zaci ko zai ambaci wannan garin da wani sunansa.
قال: أليس البلدة؟
Baldatal harama.
أليس البلدة؟
Alharama ashe ba ita ce Maka ba, ba ita ce gari mai alfarma ba?
نعم. قلنا.
Muka ce na'am, haƙiƙa Makka ce.
قال:
Sai manzon Allah ya ce, yau wata rana ce?
أي يوم هذا؟ قلنا: الله ورسوله.
Muka ce Allah da manzansa su suka sai wata rana ce.
فسكت.
Manzon Allah ya shiru
وظننا أنه سيسميه.
har muka zaci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko zai ambaci wannan ranar ba da sunanta ba.
قال: أليس يوم النحر؟
Sai a ƙarshe ya ce, ashe ba yau ba ne ranar layya?
قلنا: بلى.
Muka ce haka lamarin ko yake ya Rasulallah, yau ne ranar layya.
قال.
Sai manzon Allah ya ce, haƙiƙa jinnanku da dukiyoyinku da mutuncinku duk haramun ne gare ku, bai halatta ku taɓa jinin junanku ba, bai halatta ku taɓa dukiyoyin junanku ba, bai halatta ku taɓa mutuncin junanku ba,
إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام كحرمة يومكم
kamar alfarmar yinin nan naku, a garin nan naku, a watan nan naku.
وبلدكم ذلك وسوف يلقون ربهم.
Ku tabbata nan gaba ba duk daɗewar da rayuwa ta yi muku a duniya, ba makawa za ku koma ku gamu da Ubangijinku.
فيسألكم.
Allah zai tambaye ku daga ayyukanku.
ألا ولا ترجعوا بعدي كفارا.
Na'am, kak ku ce za ku komo kafirai bayan tafiyata,
يضرب بعضكم رقاب بعض.
ya zamo sashenku suna sare wuyayen sashe.
على ليبلغ الشاهد الغائب.
Na'am, wato sashen ku na kafirta sashe, har suna ganin ai daidai ne a kashe su, to kar ku koma ga wannan matsayin. Ala na'am liyuballigi shahidul ga'iba, wanda ya zamo yana nan na faɗi maganar nan, to ya isar da maganar ga wanda baya.